Jama'a masu kallon ma daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkan haka sake kasance da ku a cikin wani sabon shiri na Abuja a Yau. Shi da yake za muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda yaushe kan mai da hankali akan al'amuran da suka shafi nan cikin ƙwarin babban birnin tarayya Abuja da kuma kewaye, wanda mukan kewaya lungu da sako domin zakulo muku muhimman al'amura ko kuma muhimman mutane domin mu tattauna da su akan abin da ya shafi rayuwansu, ɓangaren zamantakewa, ɓangaren masarautu, ɓangaren tattalin arziki da kuma sauran ɗaiɗaikunsu. Wanda kuma cikin ikon Allah yau shirin namu ya shiga ya laluba ya kwakulo wani shahararren matashi, shugaban al'umma, wanda a kodayaushe bai da wani fata illa sai ganin farin cikin a wato matasa. Wanda kuma wannan matashi da muke tare da wani lokaci ba kowa ba ne illa sai wanda ya shiga fagen fafatawa akan neman kujerar kansila a mazaɓar Dutse da ke karamar hukumar Bwari nan cikin babban birnin tarayya Abuja. Sunana Yusuf Shehu Lukuru, wanda a daidai wani lokaci ni ne zan jagoran shirin, amma kafin shi na mai ci gaba sannan shiga muku da bako, yanzu za mu je takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu zai ɗauna ba da jimawa ba. Tuwa masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda sanarwar gabata cewar yau a cikin shirin namu na Abuja a Yau ya amshi bakuncin wani matashi, wanda kuma wannan matashi dan takarar kansila ne a mazaɓar Dutse da ke karamar hukumar Bwari, babban birnin tarayya Abuja. Wannan kuma ba kowa ba ne illa sai Honorable Mansur Abubakar Bako. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Na gode sosai.
Da fatan an iso lafiya.
To, lafiya, alhamdulillah.
A duk da kasancewar wannan shine karo na farko shigon ka Kaftan TV, ya ka kalli Kaftan TV da ma'aikatanta?
Gaskiya coordination din gaskiya is good. Ga haɗin kai da komai and everything is moving as cool. Gaskiya haɗin kai da sauran abubuwa gaskiya is what.
Na'am, to tun bayan da hukumar zaɓe ta fitar da tsari ko kuma jadawalin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi da na babban birnin tarayya Abuja da kewan da ke ɗauke da ƙananan hukumomi a guda shida, wanda tun bayan wannan lokaci aka kalli jam'iyyoyi da dama sun bazama, ba a nan faɗi nan, tashi nan, jeka nan, koma nan. Wannan san honorable na ga alamun kama fuskan shi akwai gajiya. Na san dai duka tafiyar ba ta wuce alaka da wannan tafiyar da aka fara na lokaci. Akwai jam'iyyoyi wanda suke ta fito da yin takarkarinsu, akwai APC, akwai PDP, akwai NPP, akwai SDP. A daidai wannan gaba mai kallo yana so ya ji wane ne honorable, a wato wane ne Honorable Mansur Abubakar Bako, wanda ya tsaya takarar kansila jami'ar APC a mazaɓar Dutse, karamar kuma Bwari, babban birnin tarayya Abuja.
Na'am, to na gode da wannan karramawa da kuma ainihin gayyata. Waton sunana Honorable Mansur Abubakar Bako, insha Allahu matashi daga garin Dutsen Alhaji, gari mai tarin
mai ɗimbin tarihi.
Mai ɗimbin tarihi. Na'am, an insha Allahu wannan matashi na samu na haɗa abubuwa da dama. Abinda nake nufi da haɗa abubuwa da dama, duba da yanayin da ake ciki. Lokaci ya kai kuma komai ya juya. Wasu sukan ce we are in the 21st century. Lokaci na samari matasa. Kuma a kowane jihohi ko a kowane gari, kowane society, Turawa sukan ce youths are the backbone of every society. And kuma tun muna yara sai a ce mu matasa mu ne shugabannin gobe. To kaga idan muna ce mu ne shugabannin gobe, to muna ta duba gobe, gobe, gobe din. Wannan goben da muke tun muna primary school, yau ne gobe ɗin nan fa. Ba wai sai mun jira.
Wato ba sai goben ba ne, yau ne goben.
Yawan ne goben. Because idan muka ci muna ci gaba da kiran gobe gobe, dan yaran mu su ma za su tashi, me za su ce? Shugabannin gobe, matasa shugabannin gobe. To wannan shine goben. Muka duba muka gani a cikin harkar siyasa ya kamata matasa su make sun shiga cikin abubuwa da dama. Kujerukar siyasa ya kamata a ce an samu matasa wanda at least za su gudanar da ayyukan mutane da jama'a. Kuma idan ka samu matasa haka, za ka ga tunaninsu yana fitowa daban da dattawa. To abin da ya sa ga magana haka, because shi matashi a kowane lokaci idan Allah ya bashi dama yana wani leadership position ko wani kujera ko na siyasa ko na gwamnati, sai ka ga yanayin da yake gudanar da abu yana bambantan da dattijo, because dattijo ka san shekaru sun zo.
Shekaru sun ɗan tafi, ba ƙarfi, kuma kwakwalwar ma ta fara tunanin ta ɗan fara eh, shi kuma matashi na fresh.
Haka, amma yaro kuma fa Yana fresh, zafin nama na cikin jiki tukunna. To kaga abin da ya sa muka duba kenan, muka ce ya kamata a ce a wannan karan mun fito an yi da mu. Sanadiyan abin da ya sa muka duba kenan, muka ce to mu matasa za mu shigo cikin harkar siyasa.
Na'am, to duba da cewa zaka ga a duk lokacin da wani tafiya aka ce gashi an tsaye da wani matashi. To wanda suka tsayar ko kuma shi da ya tsaya din bai rasa dalilin da ya sa ya tsaya. Ko za ka gaya ma masu kallon mu me dalilin da ya sa ka tsaya wannan takara na kansila a garin Dutse?
Na'am, to gaskiya akwai dalilai da dama. And na farko dai, strictly zan ce kira ne na mutanen gari. Call to service.
Bambanta.
And zan iya tuna shekaru da suka gabata da muke a makaranta, which is Kaduna Polytechnic, da na koma HND program ɗina. Ban koma da niyan wani siyasa ba, school politics kenan. A'a, ina nan kawai sai dai kira ake ta gaya min, in ka dawo za ka fito ka nema kujeran departmental president, that is student union. I was like, a'a, mutane uku on different occasions suka kira ni. Bayan na farko ya kira, na biyu na kira, sai na ce, a'a, kun yi magana da wani ne? Ya ce a'a. Na ce to, ya ce me ya faru? Na ce kun yi magana the same thing, me yasa kuka ce ni? Na uku ma the same thing. Na ce kun haɗa baki ne kun yi magana ko kuma? Ya ce a'a. Na ce to ko form na HND ban ma ɗauko ko ba, ban saya ba, to me yasa kuke wannan kiran? Ce because mun duba a cikin mu ba mu ga wanda ya dace ba, which is socialized and free, face kai. Sanadiyan abin da ya sa muka ce to ya kamata in ka zo a gudanar da tafiyar siyasar na makaranta da kai. To muna kan yi har alakanmu da department, har da student, everything was moving out smooth. And in the history of department na Office Technology and Management, ni kaɗai ne na fito unopposed. Ba ni da wani abokanan takara wanda suke neman kujerar president. So ni kaɗai na fito unopposed tun history ɗin department ɗin. Ya kai ga lokacin da student advisor ɗina, Miss Ruwan, ta yi retire ko, take gaya min da cewa kai za ka zama ɗan siyasa ne. To har ga Allah, a wannan lokacin ban da wani burin siyasa, na ce kawai school politics ne ma. Take cewa no. To HOD ɗinmu lokacin, Mr. Bari, shi ma ya ce, Presido, zan yi quoting ne exactly. "Presido," na ce, "Yes sir." Bayan mun gama magana kenan, na juya zan wuce, ya kira. Ya ce, "You are going to make a good politician." Na ce, "Sir, I don't think I can. We know the way politics it is in Nigeria." Yanda muka yi magana kenan. Ya ce, "Not all politicians are bad."
There is good people inside.
Na ce, "That's right." Ya ce, "Okay, no problem." To bayan na dawo na yi NYSC ɗina, na gama komai. Ina zaune, akwai ƙungiyar Dutsen Alhaji Youth Movement na garin Dutsen Alhaji, wanda sukan bi shugabanni da mutane wanda suka yi abu worthy of emulation. Because ka san yanzu akan samu shugabanni kawai kowa a je a ɗau award ko wani abu ba mutum bai yi wani abu ba. But muna duba wanda suka yi abu na jama'a. Mu je mu kai musu award.
Na bajinta don ci gaban al'umma.
Yawwa. Na ci gaban al'umma, mu je mu ce mun gani, mun yaba, ga lambar yabo mun kawo muku. To along the line a wurin sai aka fara koke-koke, to harkar siyasan nan gaskiya ya kamata a ce an samu matashi a je. Personally har na yi nominating na wani, ku je, whatever be the case, insha Allahu we will see, bara a rasa nono a fura ba, ko ya ake cewa?
A riga Eh, nono a riga.
Na'am, to haka muka yi. To along the line after the nomination sai abu ya juyo da baya, suka ce a'a. Delegation of some youth suka zo suka ce ma a'a, ya zan yi delegating na wani bayan su ni suke gani? Gaskiya ba su ji Ba ni na nema Su suka zo suka same ni.
Wato ba kai ne ka nema ba. Su youth ne suka ce, matasa ne suka ce.
Na ce a'a. Na ce to yanzu nan ai kun san yanayin yadda ake tafiyan abubuwa. Bai kamata ce wannan ya kawo wani baraka tsakanin mu ba, because siyasa na da wani abu. Idan baka sa rai ba zai zama wani abu. To a lokacin I have the ambition in je ainihin short service bayan na gama NYSC. To da na ga kira, na ga kira, na ga kira, I was left with no other option. Because iyaye sukan yi wani magana da cewa idan mutane sun neme ka, ka guje su, sanda kai za ka neme su ba za ka same su ba.
Ba za ka same su.
Ba za su saurare ka. To sanadiyar haka ne nace to tun da dai kira ne, clarion call kenan, to bari in ansa wannan kiran, bari mu jaraba. This is my first contest. Kuma na fito a jam'iyyar na APC. And to be frank with you, Ni die hard member ne na APC because mun yi aiki daban-daban na ainihin jam'iyyar APC. Na yi serving as agent a party din on several locations. Kuma wani programs da ake yi da wasu associations or support groups duka have been involved. To ma an kai ka kai tsaye. Presidential Campaign Council na Bola Ahmed Tinubu tare da Kashim Shettima, I was part of the campaign council na FCT chapter under Market and Traders Association. Ni member ne da muka yi play na ciki. To kaga duk all wannan tafiyoyin ya sa na ce to bari An jima dai ana gwagwarmaya.
Wato an jima dai ana gwagwarmayan.
Ce to bari ansa wannan tafiya.
To su matasan da suka buƙaci ka fito ko kuma suka nuna cewar kai za ka tsaya, a take yanke ka amince musu ko sai da kaɗan je kai shawara haka da magabata?
Eh, sanda na ce musu sai na yi shawara, because komai yana buƙatar shawara. Sanda na je na samu dattawanmu a gari kenan, because na samu elder, na ce to ga abin da ke kasa, ina son in nemi takarar kujerar councilorship na Dutse Ward, ya kuke gani? To ina kai musu a take a lokacin sun ce aiko ni albishiri na kai musu na faran goro, because an jima musamman na jam'iyyar APC babu wani a community dinmu da ya fito ya buga ƙirji da cewa zai zo ya nema takara, because ka san harkar neman takara na matasa yanzu sai a hankali, in ba kana da wanda ya sayan maka ba ne sai a hankali.
Ko kuma kai kana da
Ko kuma kana da shi. To amma dai alhamdulillah, abin da za mu iya cewa kenan.
Na'am. A to duba da cewar muka kalli karamar hukumar ka ta Bwari, karamar hukuma ce ta jam'iyyar adawa ta PDP. Yaya kuke kallon yadda za ku kara da ita wannan jam'iyya ta PDP? Kuna ganin ku ba za a yi gumurzu ba kuwa?
To kamar zo yin ta za a yi. Me yasa na ce za a yi? In ka duba Dutse Ward precisely, which is wurin da nake fitowa neman takara, babbar ward ne gaba ɗaya, the whole of Bwari. Amma kuma muna da limited things. To an kuma muna neman matasa ne wanda su ne za su shiga su fita su kai kukayen mutanenmu. And quite alright, duk wanda suka yi represent as councilor suna da iya ƙoƙarin su. And wannan party da take a ciki, mu APC, assurance na batun mu kawo mandate ɗinmu yana ya ma wuce kashi 60 ma.
Cikin 100.
Cikin 100. To kaga komai har ka wuce kashi 50 ai tafiya ne.
Nasara ne.
Duk inda za mu je lungu da sako mu nuna musu abin da ya kamata. Ka san yanzu cancanta ake dubawa a harkar siyasa. Kuma muna yakini da cewa idan mun yi successfully mun samu primaries ɗinmu da kyau, Mun yi nasara.
Kun yi nasara.
A nasarar shine we will make sure abubuwan da mutane suke buƙata, basic need dai, za mu ƙoƙari mu kai kukansu wurin ainihin ciyaman na ƙaramin hukumar Bwari, and wannan bai zama wani babban abu ba ne a gan an cimma wannan burin mutane. Amma batun PDP ko kuma opposition parties, wannan dai insha Allah muna da yakinin za mu yi nasara.
Na'am, to duba da cewar kaga ita jam'iyyar PDP ita ce take jagorantar karamar hukumar ka ta Bwari a karo kusan na biyu. Kana ganin anya jam'iyyar ka ta APC akwai wani tasiri za ta yi a karamar hukumar Bwari, ganin cewar har yanzu jam'iyyar PDP take jan ragama a wannan karamar hukuma?
Eh, to tasiri ko akwai ta. Because kamar yadda na yi magana, na ce yanzu ana neman cancanta ne. Because mutane mun zuba mun gani, mun ga abin da suka yi ko.
Wato na PDP kuna ganin duk ba su cancanta ba?
Muna gani ba su cancanta ba. To yanzu nan mu cancanta za a je kuma a yi aiki a gani a ƙasa.
Wato kuna yawan jin ƙorafe-ƙorafe waɗanda jama'a suka tura PDP ɗin ba su tsaya sun yi aikin da ya kamata ba, amma ko kuna da yakinin in sun tura ku za ku yi abin da ya kamata?
Za su ga canji. Za su ga canji bi iznillah.
Na'am, wato za su ga wannan canjin.
Wannan canjin dai da aka saba dai za su ganta.
Eh, za su gan shi.
Canjin ne muke so.
Na'am. To a daidai wannan lokaci a mazaɓarka ta Dutse, 'yan takarar kansila jam'iyyar ka kai kaɗai ne?
To a cikin ba ni kaɗai ba ne, mu shida ne wanda muke neman takarar kujera a jam'iyyar tamu na APC.
Ok, a daidai wannan lokaci. Na'am, to wani irin amsuwa ka gani wajen jama'a wanda kake da ƙarfin gwiwan kana ganin cewar kai ne wanda jam'iyya za ta tsaye da kai?
To gartin amsuwa, mun duba statistically a cikin 'yan takarkaru ga baki ɗaya. Zan iya gaya maka da cewa duk wani abu da ya dealing with statistical da cikin da waje na abubuwan da ake buƙata a Dutse, na fi almost kowa sanin ta.
Koke-kokenmu gaba ɗaya na fi kowa saninta. Yanayin yadda za a yi tafiya a cimma nasara ga baki ɗaya, the whole communities da ke kasar Dutse ward, politically gaba ɗaya, shiga da fita, muna da mutane wanda za su yi mu. Muna da dattawa wanda ni na kira su da sunan campaign council, because za ka duba me za ka yi wa jam'iyya, ba me jam'iyya za ta maka ba. To, tun da muka yi aikin agent na party, na duba kurakurai da dama, kuma na yi make sure na putting things in place wanda idan har Allah ya bamu nasara, ba za mu samu matsala ba, both primary da kuma general election din, insha Allah.
Idan Allah ya sa kai ga nasara, menene kake kallon matsalolin al'ummar mazaɓar Bwari wanda za ka sa gaba?
To, na farko dai kowa ya sani kansala bai da project, ba zai iya yin project ba. Ba abu guda ɗaya ne wanda shi zai iya yi, which is ya yi influencing na project, because in duk wani kansala da ya zo ya ce wai shi zai yi wannan, zai yi wancan, zai yi wancan, to baya faɗin abin da ya kamata. Amma ko wanda yake da halin da kuma karfin yin project shine shi ciyaman na karamin hukuma, which is na Bwari. To, idan muka yi tafiya muka kawo masa reasons ɗinmu, Dutse Alhaji babban ward ne, kuma ba wani ciyaman da yake son faduwa. Kowa yana duba wani wuri ne zan samu kuriyoyi.
Za ka samu jama'a.
Za ka samu jama'a. To, idan muka kawo masa wannan analysis, idan ko mutanen nan muna bukatan hanyoyi, muna bukatan ruwa, ko kuma muna bukatan infrastructural development na wannan da wancan, idan muka kawo musu, babu abin da zai hana ka zuwa second tenure. Amma ko idan ka ki su, kaga second tenure duk kuriyoyin da suke da shi over 4000 votes zai je wani wuri daban. To, kaga a wannan ma analysis din, I will be able to influence him. Shi ma din zai dawo ya ce, "Kai, wannan abin yayi haka yake," because gabaki ɗaya hukumar karamar hukumar Bwari, idan ka samu Dutse, ina in ka samu ward guda biyu ya ma ishe ka. Ward 10 ne, amma idan ka samu Dutse ɗaya, ka samu any other two, guda uku kawai ya ishe ka.
Ka kai ga nasara.
Ka kai ga nasara. So Dutse ward is equivalent to five.
Ita kadai.
Ita kadai.
To, duba da cewa za mu kalli a mazaɓar Dutse, gari ne wanda yake Allah ya mai arziki na mutane mabambanta. Wani tsari kuke da shi ganin cewar kowane ɓangare an janyo shi a jiki domin ganin cewar an masa adalci kuma ana yi da shi?
Na'am. To, a haka akwai zoning system na almost komai da ake yi, wanda idan wannan bangaren sun yi, sun kawo wanda za su nema takara, sai a ba the other bangare. Kamar axis political na Dutse ward, muna da axis biyu ne. Muna da Dutse ward wanda ya kunci daga Dawaki zuwa can Muku, Dutse Makaranta, Dutse Alhaji, Sokale, Kufayi kenan, duk muna kiransa Dutse axis. Then Mpape axis shine ya shafi Katampe, Shishife, Gidan Bawa da sauransu hakan nan. To, a kowane lokaci kuma muna da stake people wanda suke a kowane wuri, da duk wani decision da za a yi, kowa sai ya fito daga all these places, an zo an taru a party office, an making na decision ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata kar a yi. Bayan an gama, then we move. Akwai stakeholders, akwai elders gaba daya wanda su ma din a kowane wuri aka Akwai dattawa kowane wuri.
Akwai dattawa duka kowane ɓangare.
To, shi yasa duk wani sharing formula, duk wani abin da za a yi, yakan zo da sauki.
Kuna kallon wannan matakin yana kawo muku haɗin kai da kuma ci gaba ita wannan mazaɓa ta Dutse?
Yana kawo mana haɗin kai sosai kuma sosai.
To, duba da cewar ka ce kai matashi, matasa, in Allah ya baka wannan dama, wani tanaji aka musu wajen janyo su a jiki da empowering ɗinsu, wato kamar ba su jari ko kuma wasu hanyoyin da yake so ma za su san cewar lallai sun kafa gwamnati?
Na'am. To, insha Allah, kamar yadda muka yi magana, dole everything has to do with influence. Personally, ni ina da abin da nake da shi, nake da yakinin zan yi ma matasa. Which na ɗaya akwai engagement na harkar sport kenan, kwalle-kwalle daban-daban. Because in ka duba yawanci matsalolin da muke samu yanzu nan, matasa suka tashi sai ba su san abin da za su yi ba sai shaye-shaye da sauransu. Amma da akwai engagement wanda za a yi engaging ɗinsu, wannan yana kwallo ko na kafa ko na hannu ko dai wani irin engagement dai, zai ga da cewa zai cire masa wannan tunanin na bin abokanan wanda ba na arziki ba ne. To, kaga idan muka yi haka, to at least muna kan gyara ƙasa kenan. Dan akwai issue na empowerment wanda za mu yi kokari mu influence na gwamnati.
Matasa wanda suka samu suna da aikin hannu, a samu a empowering ɗinsu financially, su samu su fara yin aiki ko kuma su saka su kafa business ɗinsu. Waɗanda ko ba su da aikin hannu, a musu organizing na vocational engagement wanda za musu training na duk wani aiki based on choice, because idan ba abin da mutum ya yi niyya ba ne ka je ka tallasa masa, ba zai yi shi ba. Amma ko idan yana da niyya da cewa wannan zan yi ko kuma wancan zan yi, sai mu redirecting ɗinsu bayan an gama, ba kawai a sake su kawai su wuce ba, sai a neman tattalin arziki da za a ba su su je su kafa business da za su yi na wannan abin da suka koya. To kaga idan aka yi hakan nan, zai kara bunkasa ainihin samun kuɗi na ƙasa, zai bunkasa economy kenan, da wanda kowa zai zauna baya komai sai wani aiki da bai kamata ba.
A to wannan ɓangaren matasa kenan. Su kuma ɓangaren iyayenmu mata, wanda tanadi aka musu?
To ai ɓangaren iyayenmu mata su ne komai.
Dan su ne suka fi kowa yawa, kuma da su nake ganin kuka aka fi alfahari wajen zaɓe.
Na su gaskiya ne, wurin zaɓe su kaɗai ne suke juriya, wanda za su ga da cewa komai dai an yi, an kase, an tsare har. To kaga su, anything that has to do with lafiyoyinsu, because abu ne wanda za mu duba lafiyoyi gaba ɗaya na mutane ma yana nan da muhimmanci. Amma ko na iyaye ya kamata mu duba su, mu ba su kulawa, because idan ko na mace ta samu sana'an yi ko abin yi, to gaba ɗaya kaman ka ciyar da gaba ɗaya garin ne. Because iyayenmu maza, mu maza, a yi mana afuwa, mu maza idan muka samu abu sai mu fara wani tunani tunani daban, in saya wannan, in saya wannan, in saya wance. Amma mahaifiyarmu, iyayenmu mata, idan zaran sun samu, abin da suke tunani ne shine me? Yaranmu, me za mu ba wa yaranmu? Ai ya kamata su je makaranta, ya kamata su je islamiyya, ko ya kamata a ce su je coci. Before you know, za su fara, za su same ka mijin bare ma yawan tunani ba. Amma to idan har iyayenmu mata suna da sana'o'in yi, to gida da kuma gaba ɗaya community din za su samu sauƙi, za su samu sauƙi, because duk tunaninsu shine ya gida zai ci ya ƙoshi.
Haka.
To haka ake.
A to a daidai wannan lokaci, shin a tsarin wannan takara da kake nema, wani irin tsari kuka yi domin ganin cewar su misali iyayenmu mata ana tuntuɓan su domin ganin cewar sun ba da cikakken goyon baya a wannan tafiya?
Na ko a tsarin da muke da shi, kamar ni personally, yau da safe ma na fita na same su, na sami wasu, because na ce musu gudunmawar da za su iya mana kenan. And kuma ba za su gaji ba, kar su kuma gaji. Mu yara ne a wurinsu, su suka tura mu makaranta. Mun je, to mun je makaranta mun dawo. Lokaci ya kai wanda at least za su ga amfanin makarantar. Mun san sun saba suna zuwa ana ba wasu kuriyoyi and kuma ba a kula da su. Sai in lokacin zaɓewar haka ya zo sai a tuna, sa tuna da su. To lokaci ya kai wanda ya kamata wannan sayawa su fito su jajirce su ga sun kai sun tsare, ya kamata su kare yi. And insha Allah wannan karan ba wani batun za a manta da iyaye. Ba wani batun za a yi sai wani lokaci bayan shekara 4 a ce za su sake a neme su. Insha Allah duk wani kuka da korafi wanda za su kawo mana, bi iznillahi rabbi za mu mai mun duba ta mun yi yanda ya kamata.
To yanzu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Masu kallon har ila dai kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shiri ke zama muku daidai lokaci na Abuja a yau. Kun ga yadda shirin namu yake tattaunawa ko amshi bakuncin ɗan takarar kansala jami'ar APC a mazaɓar Dutse, ƙaramar hukumar Bwari, wato Honorable Mansur Abubakar Bako. Masu kallon mu, yanzu za mu ɗan je hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora nan ba da jimawa ba. To masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora kamar yadda muke tattauna. Honorable, barkamu da dawowa.
Na'am, masha
A kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, kamar kana magana ne da ban san ko ka riga ka kai gaban a wannan maganar da kake ba. A duba da cewar kana ɗaya daga cikin 'yan takara a na kansila a mazaɓar Dutse, wato Dutse Ward kenan a ƙaramar hukumar A Bwari.
Buhari.
Shin ita wannan ƙaramar hukuma ta Bwari tana da mazaɓu, wato ward kamar guda nawa?
To ward, muna da ward gaba ɗaya guda 10 a ƙaramar hukumar Bwari kenan.
Na'am.
To wani fata kake ma jam'iyyarka ta APC? Ko kuna kallon dai Dutse ne kuke so APC ta amshi, amma dai sauran PDP ta wawushe gaba ɗaya?
A to, ai kaga ko a legislative arm, kowa zai fi so a ce nashi yana wurin.
Yana yake da majority.
So da a lokacin da za a making na decision wanda zai amfani mutane da jama'a gaba ɗaya, at least ba za a samu wani unnecessary abubuwa hakan nan ba ko tangarɗa haka. And kuma ka san mu, we are dealing with party ideology din mun ka duba yadda yake. So a fata na a kowane lokaci shine idan za mu kafa gwamnatin, Allah ya ba mu nasara, ko ina gaba ɗaya ya zama APC.
Gaba ɗaya APC ta lashe.
From top to bottom.
A to, amma muka koma baya, a lokacin na tambaye ka akan me ya ja hankalinka ka shiga harkan siyasa, da ko bayani cewar tun lokacin kana Kadpoly, gashi har wasu daga cikin malamanka sun identify ɗinka cewar lalle akwai nan gaba za ka iya shiga harkan siyasa, duba da wani quality, wato wani inganci kila da suka kalla wanda kila kai baka lura shi ba sai an zani kake kalla. Yaya da ka shigo wannan fage na takara, kafin kuma ka taɓa yi, tunda wannan ne karo na farko ko gashi ka shigo, shin abin akwai daɗi ne ko da daɗin da wahalan duka yana tafiya daidai ne?
Kai. Wannan tambaya, to alhamdulillah, abin da za mu iya cewa kenan, because ba abin da
Ka san ce ko kana bakin kora ne dole ka ce alhamdulillah.
Haka yake, a yi za ka samu wani ceto ko wani tsoro haka. In ka duba gaskiya, the road is rough, and kuma mukan sani da cewa duk wani hanyar cimma buri ai ba hanya ba ne wanda babu wani matsala ba. Dole sai an ɗan samu challenges da matsaloli. And most important shine mutum da ya ci gaba da yi, mutum da ya ci gaba da yi da kuma roƙon Allah before you know. Because a siyasa, ita siyasa yana da abu biyu. Minti ɗaya za ka ji abin da ya faranta ma rai, sai ka ji kawai ka ji daɗi ma kawai, ai babu matsala.
Babu matsala kawai ta
Amma kana nan kawai sai ka ji wani abu ma, sai ka ji ma bacci ma ya gagare ka.
Gagare ka.
To akwai lokacin da na ce
Amma kafin 'yan siyasa na baya, wani ya taɓa ka labarin bacci na gagara?
An saba bada. Gaskiya.
Amma za ka ɗauka abin labari ne yanzu sai ka zo sai ka gane gaske ne.
yanzu da na shiga ciki na gane da cewa wannan haka yake, wannan haka yake.
Wato da ka kawo wannan gaba, lokacin mulkin Ramalan Yero na Kaduna, akwai wani kwamishinan shi da muka taɓa meeting da shi, sai yake kira ga magoya baya da Allah idan suka zauna a dandali su daina bari sai cikin dare ya sarƙa kiransu suna ba su labarin da yake hana su bacci. Ashe wannan abin da gaske ne.
A wannan to ai da gaske ne. Because kana dai zo ne kawai sai ka ji, in ka ji wani magana sai ka ji kan hankalinka ya kwanta. Wani ma in ka je ma bacci ma ba za ka iya yi ba har gari kai kuma ba za ka ma san da cewa baka samu bacci ba har sai ka ga da cewa eh, ka samu tabbatacciyar yadda maganar yake. To wasu ai sai sa sai ka ga wasu gaba ɗaya sai ka ji wai kawai sun faɗi a gida.
Gaba ɗaya.
Ko an samu heart attack ko kuma BP ya hau kawai haka nan kawai. Because yawanci information zai shigo nan da can, sai ga in ba dai kana kwantar da hankalinka ba ne, ka bar wa shi Allah zaɓi na komai. To wanda yake da wannan yakinin shine zai san da cewa eh, komai dai daga Ubangiji ne.
Haka yake. A to duba da daga lokacin da ka je ka sai fom zuwa yanzu, yaya kake fuskantar jama'a? Kana ganin kana jin daɗi yadda za kira wannan kalmar na honorable, kana ganin kamar kowa yana ma fatan alkhairi ne?
To ai a kashin gaskiya akwai daɗi.
Na'am.
And kamar yadda muka sani, ba komai ba ne wanda za ka yi maka ga mutane kowa da kowa zai so haka. Dole akwai wa'anda za su ga ba sa tare da kai, ba don komai wai ba sa son ka cimma nasara ba ne ba, dole suna da wani tare da wani. Haka Allah ya yi mu, kowa da ra'ayinsa.
Haka yake.
Za a so ka because of wannan, kuma za a ƙi ka because of wannan, kuma za a so wancan da wani dalili, kuma a ƙi shi da wani dalili. Amma tun da na saya form, a lokacin ma na so in ce na janye takara, baran yi takara kuma ba.
Takaran.
Na duba da kukan da mutane suka kawo mun da suka ce in je, ai sun fi ni sanin abin da suka gani. To ina take kawai, ina zaune ne kawai sai Allah ya buɗinsa, na je na ya ɗau ticket. A ran da zan je in ɗau ticket, ni na ce ni baran je da mutane ba. Ni kawai zan je, bai wuci mu je mu uku mu je mu ɗau ticket ba, tunda ba wani hayaniya za a je a yi a wurin ba. Kuma baka san yanayin wa da wa za ka kai ba, su zo su je su jawo wani hayaniya ya zo ya affecting ɗinka. A ce to ai da kai kuka je, to takaran ya yi affecting ɗinka. Na ce to bari mu je mu uku kawai. Muna kan tafiya, muna hanya, mun kai Banex, sai na receiving na call. "Kuna ta ina ne?" Na ce, me ya faru? "Kuna ta ina ne?"
Ya ce, "A baka ce min me ya faru ba, don ka san things you have to do with security wise yanzu nan." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "A ga mu nan mun ɗau mota ne muna bin bayan ku." Na ce, "A'a." Ce kai da ko na wai mu huɗu.
To.
Aka ɗau motoci ka aka na ce, "To okay, muna Banex, za mu jira ku." Haka muka je muka jira su ta Wuse kasan gada kafin mu je ita National Secretariat. Kuma tun daga ranar nan gaskiya jama'a dai kam kira kan kira, kira kan kira. Ina gan tun ranar nan har ga yau, yau ne da na shiga ofishi ne na samu na yi bacci, baccin minti 30 ne kafin wannan program.
Eh, kafin ka zo wannan program.
Eh, ba haka ba gaskiya kira da kuma lokacin da na je na ga exco da na yi kira, ko ni ma ban yi zaton zan ga wannan jama'a ba. Because na ce gobe na riga na ɗau ticket amma baran je yin submitting ba. Sai na zo na nuna wa party leaders ɗinmu, excos kenan, executives, tukun su sa mun albarka. To abin da na faɗa, na yi na ba da sako a kira su ƙarfe 11 dare. Duk zatona ma ba za a samu halarci wannan zaman ba. Gari na wayewa shi ne na ce to mutane a ɗan gaya musu fa a yi haƙuri, information ne ko kuma dawowar mu ne muka dawo latti. Duk wanda zai samu dama ya zo nan da awa 2 ne za mu je party office mu nuna musu mun ɗau ticket na takara, su sa mana albarka. Fitowan da na yi sai na gama jama'an ma na ce a'a, wannan ba jama'an da na kira ba ne, mutane uku huɗu kawai na kira, mutane gashi sun fi 50, sun fi 100 suka fito.
Gaba ɗaya.
Kuma da iyayenmu mata, ko su ne suka cika ko'ina. Sai yasa na ce ai wannan ba abubuwan wasa ba ne.
Eh, haka.
Suka cika ko'ina. Exco da nake tunanin ba za su zo ba ko kuma duka gaba ɗaya da yan fafe duka gaba ɗaya kowa ya halarci.
Duka gaba ɗaya.
Ni ma aka zo ake kira ake ce ina kuke, ina kuke.
Eh?
Na ce to ga nan zuwa.
To daga gansu ya kaji?
Da na gansu gaskiya na ji daɗi, na ji farin ciki. Because goyon bayan nan da aka nuna min gaskiya na ji daɗin sa gaskiya. Gaskiya.
Na'am. A to duba da cewa za mu kalli dukkanin abin da aka ce an sa shi a gaba, akwai farin ciki, akwai baƙin ciki, akwai ƙalubale, akwai nasara. Duk da ka ɗan yi tsokaci amma baka faɗaɗa ba, da haka kana tunanin cewar ma ƙila takarar ma ba za ka iya yi ba. Shin daga ranar da ka amso fom ka iya yin bacci a wannan rana ko har yanzu dai sai wannan bayanin da ka yi cewa ka yi bacci minti 30?
Ai aka ce ba bacci. Ba bacci. A kowane lokaci dole sai ka tashi da rokan addu'a Allah ya sa mu cimma nasara, mu biya wa mutanen mu bukatu, da kuma duba yanayin yadda harkar zaɓen zai kasance da kuma yadda za mu jawo al'umma, because yanzu nan party namu guideline da ta bayar a kasa da cewa za a yi direct ne by card carried members. To kaga za a yi direct by card carried members, dole sai mun yi sensitizing na mutanen mu. Ku zo ga yanda ake, ga alƙiblan da aka fuskanta.
Aka dosa, eh.
Da aka dosa. To yanayin da za a tafiya ke kuma ka san wasu iyayenmu gaba ɗaya su je su kwanta, musamman iyayenmu maza. Har sai babu damuwa, ba su da juriyan sayawa. To dole sai mun dage muna ta tunatar da su, ku kuka yi mana wannan kiran mu fito, mun fito, ku kuma ya kamata ku fito idan lokaci ya kai, so da sai mu cimma nasara in Allah ya ba mu nasara.
Na'am. To a daidai wannan lokaci kana ganin a mazaɓarka ta Dutse jam'iyyar APC ne take motsi ko PDP da take da ƙaramar hukumar Bwari kamar sun yi kwantan ɓauna ne, suna so su ga sa'an ku sai su fito su make ku? Kamar a Dutse akwai wasu 'yan takarar kansila da kaji suna motsa a wata jam'iyya?
Eh, a wasu jam'iyya motsin dai bana jin wani motsi.
Eh, amma kana ɗan ji ko da ba yawa.
Ai kawai dai kamar a ce ɗigon ruwa ne kawai ya faɗa cikin kogi ne ko koya ake kira da Hausa.
Eh, to
kagan ya faɗi ai baka jin wani motsi, but ya dai faɗi dai.
Eh, ya dai faɗi.
To haka ne, amma yanzu nan party mu na jam'iyyar mu na APC, motsin da muke yi insha Allah za mu cimma nasara.
Kuna ganin haske.
Muna ganin haske.
Ta ɓangarori mabambanta.
Da dama. Na'am.
To misali idan Allah ya sa ka kai ga nasara, duk da a baya na maka wannan tambaya amma ina so ka ƙara faɗaɗa ta na abin da ya shafi alƙawura, ko da ko ba kwa yin doka ko ba kwa yin ƙuduri, amma akwai abin da za ku iya yi wanda yake za ku ce to duk waɗanda suka ba da gudunmawa bari a janyo su a ciki. Wani irin shiri ko kuma tanaji kake ganin cewar da wanda suka ba da gudunmawa da wanda su ba da gudunmawa ba an yi musu wani tanaji bayan kai ga nasara?
Na to ita siyasa tana da wani abu. Dole wanda suka yi ka a kowane lokaci, because shi dan adam yana son mai son sa a kowane lokaci.
To, duk wanda suka sa mana hannu, suka taya mu da addu'a, suka ba mu gudunmawa, dole ba za mu manta da su ba. Amma a takara na councilorship, babu wanda za mu iya zuwa mu je mu masa alkawari. Ko idan muka masa alkawari, mu mun sani da cewa za mu saba wannan alkawarin, because ba kamar chairman ba ne wanda yake da ikon da zai ba da SS, yana da age wanda zai ɗau wannan ya ba, ya ɗau wannan ya ba. Amma a lokacin da ka samu chairman da naka ne, shi yasa wannan yaren top to bottom yake, because idan chairman naka ne jam'iyya ɗaya, za ka iya zuwa ofishi kowane lokaci har gida. Amma idan ba jam'iyya ɗaya ba ne, zai maka wahalan shiga. To, idan har aka samu opportunities na aiki ko wani abu haka wanda suka tambaye mu, dole daga cikin wanda muka yi gwagwarmaya tare da su za mu nemo ce, to gashi ga shi, an nemi mai abu kaza, wanda yake da shi ku kawo. Komai da za a yi, za mu tura ne mu ba decision makers, because mu decision makers ne a karamar hukuma, but dole a community akwai decision makers. Dole mu mika wa community din. Mu kuma mun san da cewa on our own akwai wanda suka mana gudumowi wanda ko ita party bata sani ba. To, dole in wani abu ya zo haka nan, mu ma mu duba su. And ita siyasa ba ta san da cewa ai a APC suka yi ne ba. In wani abu ya zo cin gaban gari, sai yan APC kadai zan kalla. Idan kai haka, baka yi adalci ba. Da APC da PDP da APGA da komai da kowane irin party ne da mutum yake, babu ruwanka, ka yi make sure dai ka yi adalci iya gwargwado ga kowa.
Na'am. A to, duba da cewa muka kalli mazaɓar Dutse ko garin Dutse, Allah ya mata albarka da 'yan kasuwa ta ɓangarori mabambanta. A musamman kasuwar Dutse, kasuwa ce wanda aka gina ta kusan shekaru da suka gabata, kuma ƙaramar hukuma tana amsan kuɗaɗen haraji. A idan Allah ya ba ku wannan nasara, kana kallon wani irin shawara kake ganin ciyaman ɗinku, wanda misalin Allah ya sa an kai ga nasara, za ka iya ɗauka ka kai sunan wannan kasuwan domin ganin an inganta ta, ta shiga tsari na zamani, sannan kuma an buɗe hanyoyi da ƙananan 'yan kasuwa su ma za su samu jari, kuma ya zamanto suna walwala wajen aiwatar da kasuwancinsu?
To, ta wannan an ce gaba ɗaya a ward na Dutse akwai kasussuna daban da aka yi. Kasuwanni na nan daban-daban da aka yi. Amma to, engagement da ya kamata a ce a yi shine dole sai an samu matasa, yara wanda za su yi controlling na abin. An san haraji da sauran komai, komai gwamnati ne take ta yi sarrafa ta. To, mu namu shine mai make sure da cewa mun samu matasa wanda sun san abin da ya kamata, me ya kundin doka ta faɗa na wannan da wancan, wanda za a bi a san an cimma nasara. Kuma at least in muka samu muka sa matasa a wuraren nan, za su samu wurin da za a ci abinci. Ba wai kawai za a bar matasa ne ba ne ka ko ina. There are lot of wurare da za a sa hannu a ga an cimma buri ko kuma an samu revenues. To, kaga a wannan wuraren gaba ɗaya sai a sa matasa. In aka sa matasa, wannan kaɗai zai kawo mana infrastructural development.
A to, kasancewar ta mazaɓar Bwari, ai mazaɓar Dutse gari ne wanda Allah mai arziki da baƙi. Su waɗannan baƙi, wani tanaji ko kuma kira kake da shi a gare su?
Na daga farko dai zan yi quoting na mahaifina, yana son wannan quote a kowane lokaci. And a turance ne ya ce, "No stranger, no development." And har gobe ko wannan maganar haka take, because duk wani ƙasar da ba sa an san baki, baya ci gaba.
Haka.
To ko kaga idan duk abin da za a yi, dole sai an duba bakin menene ya kamata a musu, because su suka kawo mana development, me ya kamata a yi. To, duk wani decision making da za mu yi, dole a matsayina na kansila, duk wani abu da aka kawo da cewa gashi na mutanen Dutse, sai na kirawo duk baki da 'yan garin, mun zo mun zauna, ga abin da aka kawo, me ya kamata a yi, su tattauna, because ni ɗan sako ne, kuma an ba da sako, gashi na kawo, duk yadda za su yi da shi sai su yi, both baki da 'yan gari. To, kaga idan aka yi haka, za a cimma nasara, kuma za a yi tafiya ɗaya a cimma buri yadda ake so.
A har ila yau dai, misali kama a karamar hukumar ka ta Bwari, akwai ɓangaren 'yan okada, wanda kuma mafiya yawanci wannan sana'a baƙi Hausawa su suka fi a gudanar da ita. Kana kallon cewar a duk lokacin da kuka tunkare su, ko kuma daidai wannan gaba, duk da ba riga an fara wato yaƙin neman zaɓe ba, kamfen, amma kasancewar ka ɗan sako, musamman wanda suke mazaɓar ka ta Dutse, wani tanaji kake ganin abin da ya dace wanda za a inganta sana'ar su, wanda.
Wanda kake ganin za ka yi wa shugaban ƙaramar hukuma bayan in kai ga nasara?
To, na ɗaya dai, wasunsu sako ne wanda kuma zan amfani da wannan dama in ba su. Wasu da dama suna ganin da cewa ai mun fito daga wuri ne mai nisa, musamman ba san gidajen mu ba, balantana san iyayenmu. To, za su zo su yi abin da suka ga dama su wuce. To, ina son ya kamata su fahimci da cewa komai idan aka bi doka za a zauna lafiya. Duk wani wanda zai zo wanda baya cikin association, ƙungiya, ya make sure ya shiga cikin ƙungiya, because through this wannan kungiyan shine za a iya aji korafe-korafen su Da matsalolinsu.
Da matsalolinsu.
In suna da wani ciwon kai, idan suka zo za a san yadda za a yi. Idan ko irin kungiyoyi ɗin nan ko kuma su 'yan babura ɗin nan, 'yan keke napep, tunda suna da meeting, ai kaga dole za a saurare su in wani abu ya taso. Amma kamar waɗanda ba sa shiga kungiyoyi, su ne suke dan kawo matsaloli hakan nan. To, tanaji dai da wanda za a musu, kaga tunda ai duk wanda yake remitting na tax yana benefiting, either direct or indirect. To, kaga in baka remitting, in wani abu ya taso ya kama ka, ai kai zaka ji wa kanka, babu wanda zai sayar maka. Amma idan kana cikin ƙungiya kuma fa, sai abin ya zo da sauƙi. So tanadin su wannan na musamman ne, kuma shi yana bin harkar gwamnati ne, tunda ƙungiya za su tashi su saya maka in kana tare da su. In kuma baka tare da su kuma, zai zo ya maka wahala.
Na'am, duba da cewar ka fito daga garin Dutse kuma mahaifinka shine hakimin Dutse, yaya ka ji da Allah ya baka wannan dama ka fito wannan takara? Kana ganin sunan mahaifin nan naka ya taimaka ma wajen an tashi kwatance akan samu sauƙin gane ka, koko ya abin yake?
To, za mu ce alhamdulillah, na mu ce alhamdulillah, because aka ce kyawun ɗa ya gaji ubansa.
Ya gaji ubansa.
Zan ce abin da na gada wurinsa shine tafiyar siyasa. Da kaza ya samu, ya taɓa siyasa kafin ya anshi kujerar A hakimanci da sarauta kenan.
hakimci.
Amma yadda ka sani kuma a yau, sarakuna ba sa engaging a siyasa hakan nan, but komai uba dai Na shugabannin kowa ne.
saboda su shugabannin kowa ne.
Ko ni ko ma wane ne da ya fito, wanda Allah ya bawa nasara, ɗansa ne. But dole uba uba ne. A kowane lokaci za mu je mu nema albarka da kuma shawarwari. To, gaskiya wannan ma ya taimaka, ya taimake ni. Aka ce mukan ci albarkacin iyaye.
Masu albarka.
Masu albarka. To, idan ta wannan ne, gaskiya mun ci albarkacin iyaye kam, mun ci albarkacin iyaye.
Na'am, duba da cewar kafin ya zama hakimin Dutse ya taɓa harkan siyasa, gashi yanzu kai ma ka zo ka gaje shi. Kun taɓa kulle ɗaki kai da shi, ya nuna maka right a harkan siyasa, ya nuna ma wrong?
Eh, to kasan yawanci wani abu sai a ce sai ka shiga wurin. Wani abu kenan sai ka shiga wurin zaka sani.
Amma akwai wani nasiha da ya taɓa maka wanda a yanzu gashi ka gan shi a zahiri?
Ya bani nasiha. Ya bani nasiha, kuma cikin nasihan kenan na dan faɗa a mintuna da suka wuce.
Eh, kaɗan daga ciki.
Ya ce kowa naka ne, da makiyinka da masoyinka naka ne. Ka ce kana neman siyasa, ya ce da abin da ka yi da abin da baka yi ba duka za ka yi.
Kuma dole ka haƙura.
Kuma dole ka haƙura.
Ka runguma.
Ka rungume ta. Kai ka ce kana so ka mulki mutane, so dole za ka ji da wanda ka yi da wanda baka yi ba, shiru kawai za ka yi, ka ɗauka kayan da ka yi.
Kuma a wuce wurin.
kuma a wuce haka. To, shi ne kuma ya gaya mana da cewa minti ɗaya za ka ji abin da zai faranta maka, minti ɗaya za ka ji wanda ya bakanta maka. To, sai yasa gaba ɗaya tun da na shigo cikin harkar siyasa, sai na ɗauki komai da za a faɗa na bar shi a matsayin political propaganda. Da dama duk wani surutu surutai menene menene da ake faɗa duka, na ce ni na sa kaina. Yakan ce mun abin da ka sa kanka baya damun ka. Wannan yaren yakan mun amfani da shi. Da Gwandara yakan ce mbo ka saki hakan da maka be. Da a ce ko wani ne ya sa ni, zan ga amma tun da ni To abin kuma ya faɗo da cewa ina da wannan political ambition, da ina da zeal na coordinating na mutane.
Za ka ji kawai bai, eh.
To, sai yasa abin gaba ɗaya ya zo da sauƙi.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli kacokaf ɗin ƙaramar hukumar Bwari, ƙaramar hukuma ce ta manoma, kuma manoman har ma da doya. Na san dai wata ran za ka ban doyanci. Wani tanaji ko kuma kana kallon ɓangaren manoman nan ɓangare mabambanci. Idan Allah ya sa ka kai ga nasara, wani abu ne kake ganin za ka iya zuwa da shi area council, wato ƙaramar hukuma, wanda kana ganin in aka tabbatar da shi ko shugaban ƙaramar hukuma ya amince da shi, kana ganin manoman da ke ƙaramar hukumar Bwari ko kuma zaɓarka ta Dutse Za harkar nomansu zai inganta fiye da yadda suke a yanzu?
Na'am. To, alhamdulillah. Ni dai na tashi na samu iyaye da kakanni a harkar noma. And duk wurin da ake noma ba a rasa na ci da sha. And duk wanda ya guji noma yanzu nan, gaskiya ya yi wa kansa.
Wauta.
Ya yi wa kansa wauta. To kaga dole ya kamata a ce mun bunkasa wuri na area council gaba daya. Ni baran ce zan iya yi ba because ban da wannan karfin yi ko as councilor, but dole in kana ba da shawara kuma kana da shugaba ko ciyaman da yake jin shawarwarin nan, dole za mu cimma nasara. Ya kamata a ce ita area council, zan ba da shawara matsayin area council ya kamata ta bude gona, babbar gona wanda za a san da cewa duk wani production, especially ni I'm good into livestock, which is poultry. A wurin da za a yi kajina, ana kiwon kajina da sauran dabbobi, zai kawo sauki shi ma. Na iyayenmu wanda su ma suke noma, dan ba da shawara kan a samu a tallafa musu wurin samun irin masara, dawa, doya ne da kuma ainihin ita taki. Because idan suka samu wannan tallafin daga gwamnati, zai ba su karfin gwiwa su je a yi noma. And wannan koke-koke da ake yi na yunwa da sauransu zai ragu, zai ragu insha
Na'am, har ila yau dai a garinka na Dutse akwai Kanawa. Su wani tanaji za ku musu?
A su Kanawa ko bayi?
Eh, a Kanawa dai.
A da sai dai bayan mu dai. Su ai su a kowane lokacin da muna tare da su, abinda muka ci shi zamu ba su.
A abin da kuka ci?
Eh.
A ya kamata inganta musu harkan kasuwanci, a nemi kamfanonin fulawa wanda da me yake da suna?
Wanda za su yi gurasa ke.
Yawa, wanda za su rika yin gurasa.
Ai ka san Kanawan tun da suka bari Kano sun biyo mu, yanzu sun manta da harkar gurasa, sun koma harkar madidi, which is noman masara kenan.
Eh, haka.
To in ka duba yanzu nan su muna da tanadin da za mu musu. Kaga kamfanin da za a samu, kaga koda na madidi factory ne, kaga wannan waya yi.
Yanzu kana nufin gurasan nan ta riga ta ɓace?
A yi ta yi kwante, ka san yanzu ana ruwa ai. Kuma da zarar ruwa ya
Eh, kuma ruwa ya dake ta akwai oh, Akwai matsala.
Akwai matsala, ta tashi. Na'am.
To suna bin ka bashi, za su zo inda kake, za su zo.
Babu damuwa.
Za su zo su same ka. A duba da cewa za mu ga wato mun kwarari lokaci a wannan tattauna namu, a ƙarshe ga zaben ciro, wato primary election na tafi, menene kiranka ga su stakeholders a daidai wannan lokaci?
Eh, to a wannan lokaci da kiran da zan wa su stakeholders da party members gaba daya, especially card carriers, duba da yanayin guideline da muke da shi yanzu nan, shine ya kamata a duba cancanta, a duba abin da ya kamata. Mun san siyasa bai yiwuwa sai da harkar kashe-kashen kuɗi, but notwithstanding the fact, idan ba mu da wa'anda suka cancanci, suka san ainihin kukan iyayenmu, kannanmu da yayyinmu, kaga ba za su rufe share mana hawaye ba. To kira da muke musu shine su duba abin da ya kamata, ya cancanta, wanda ya cancanta, wanda zai yi wannan sharan hawaye, a bashi wannan dama. And insha Allah idan aka yi haka za a cimma nasara bi iznillah ta'ala.
Na'am, to a bangaren security ba mu taɓa wannan bangare ba, duk da wani abu ne wanda yake buƙatan sirri. To amma ba dan rasa abin da za a tofa albarkacin baki. A koda yaushe za ka ga inda aka ci al'umma an haɗu, akan yi rayuwa cikin mutanen kirki da kuma waɗanda suka ɗauki wata hanya daban. Idan Allah ya sa ku kai ga nasara, shi ma wannan bangaren wani shawara kake ganin za ka bayar domin a inganta harkan tsaro a ƙaramar hukumar ka ta Bwari da kuma zaɓar ka ta Dutse?
To a gaskiya wannan dan ce kama taɓa ni ne gaba ɗaya. Because yana cikin abubuwan da nake kokari mu ga in Allah ya ba mu nasara, za mu moving ɗin shi. And kuma mun gode wa ita gwamnatin na shugaban kasan, watan the Grand Commander in Chief, watan shi President Ahmed Tinubu, wanda har National Assembly yanzu su yi moving na state policing.
Bola Ahmed Tinubu.
In ka duba gaba ɗaya issue na tsaro yanzu nan abu ne wanda ya kamata a duba ta sosai.
Honorable, muna godiya duba da yanayin lokaci. Yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai lafiya lafiya, sai kuma lokaci da mun ƙara gayyato ka.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu, kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin wannan shiri na Abuja Yau da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci. Kun ga yadda tattauna namu ta kasance, dan takarar kansala jami'ar APC a mazaɓar Dutse, karamar hukumar Bwari, babban birnin tarayya Abuja. Kun ga yadda muka tattauna da shi, tarihin rayuwar shi, gwagwarmaya da kuma abin da ya ji hankalin shi fito a wannan takara. A madadin hukumar gwamnati Kaftan TV da kan ɗauki nan kawo muku wannan shirin daidai wani lokaci, sai kuma inda duka sa damu da ku da suka taimaka shirin ya zama muku cikin nasara.
Ni Yusuf Shehu dan mutanen na jagoranci ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Abu lafiya ma salam.